أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. A masu kallonmu da sauraronmu, a wannan lokaci mun kawo muku fassarar mafarkin ainihin gayaɗi, ko kace bayan gida, ko kace kashi. Amma kamar yadda muka saba, kafin mu ci gaba da fassara muku, kada ku manta ku yi mana ainihin subscribe, sannan ku mana like insha Allah. Kashi a mafarki dukiya ne, yana nufin dukiya. To kaga wanda ya mafarki ya yi bayan gida mai ƙarfi, wato ya yi kashi mai ƙarfi, to wannan mafarki yana nufin wannan mutumin zai ciyar da dukiyarsa a halin lafiyansa da ƙarfinsa da wadatansa, zai ciyar da dukiya insha Allah. A wanda ya mafarki gashi yana kashi a cikin mutane, a bainar jama'a, kowa na kallon shi, to wannan mai mafarki yana nufin, wannan mafarki yana nufin wannan mai mafarki zai wata kunya za ta bayyana a gare shi, zai aikata wani al'amari wanda abu ne na kunya, ko a'a zai faɗi wata mummunar magana wanda mutane za su ƙyamace shi dalilin wannan magana. Allah ya kiyaye mu. A wanda ya mafarkin ya yi kashi, wato ainihin ya yi kashi amma ba da gangan ba, wato kashin ya kuɓuce mai kenan. Sannan sai ya ga gashi yana kuma kwashe kashin, ko a'a sai ya ga ya kwashe kashin. To wannan mafarki yana nufin shi mai mafarkin zai samu wasu kuɗaɗe da dama. Amma dai gwargwadon kuɗaɗen da zai samu, ainihin gwargwadon kashin da ya gani ya kwashe a mafarkin. Idan ya ga kashin da ya yi ba da gangan ba kuma ya kwashe, idan da yawa ya gani, to kuɗaɗen da zai samu da yawa ne insha Allahu. Idan kuma ba da yawa ba ne, kaɗan ne, to kuɗaɗen ma da zai samu kaɗan ne in Allah ya yarda. A wanda ya mafarkin ya yi kashi ainihin a shimfiɗar kwanciyarsa ko a gadon kwanciyarsa, to wannan na nufin wannan mutumin zai saki matarsa, zai rabu da matarsa, ko in bai rabu da matarsa ba, to zai yi wani rashin lafiya wanda rashin lafiyan mai tsanani ne, tsananin gaske. Yawwa, Allah ya kiyaye mu. A sannan wanda ya mafarkin ya faɗa cikin masai, wato shadda kenan, wasu kuma su ce salga. To duk dai yanda ka kira shi da Hausanka, wanda ya mafarkin ya faɗa cikin salga ko kuwa a masai, to wannan na nufin wannan mai mafarki za a kama shi sannan a ɗaure shi. Allah ya kiyaye mu. A sannan wanda ya mafarkin gashi nan ya yi kashi da kanshi, ya yi kashi a wandon shi, to wannan na nufin wannan mai mafarki yana cikin wani al'amari wanda al'amarin na rayuwar shi kuskure ne yake ciki tsundum. Sai ya ƙoƙari ya ma kanshi hisabi kuma ya gyara. Yawwa. Sannan wanda ya yi mafarki ya ga gashi nan ya yi kashi kuma ga kashin nan tari guda da yawa, to kuma wannan mai mafarki dama can a zahiri yana da wata tafiya da ya ƙudiri a ran shi. Idan ya ga wannan mafarki haka, to gaskiya wannan mafarki ishara ne ga cewa wannan tafiya nashi kada ya yi shi, kada ya yi wannan tafiya, domin kuwa dalilin wannan mafarkin na nuna cewa ne a tafiyan nan tasu za a tsare su, wato ainihin 'yan fashi kenan za su iya tsare su a hanya, su tsare musu hanya. Yawwa, Allah ya kiyaye mu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana mafarkin kashi, ko wasu ya ga yana kashin kuɗaɗe, ya mafarkin yana kashin kuɗaɗe, ko a'a wasu dinarai, dinari dinari haka, ya ga yana ya mafarki gashi nan yana kashin su. To wannan mafarki yana nuni ga cewa wannan mai mafarki iyalan shi za su yi yawa. Sannan kuma bayan iyalan shi sun yi yawa zai tara iyali. Sannan bayan iyalan sun yawa zai ta ganin kushe da hassada a wurin mutane.
Saboda kuma dalilin wannan iyalai nashi. Yawwa, Allah ya ba mu ikon juriya. Alhamdulillah. Kamar kullum dai na muka kawo ƙarshen fassarar ainihin mafarkin kashi. Kada ku manta ku yi mana subscribe ga wannan tasha tamu mai albarka, wato Zakanya TV. Ku danna subscribe ɗin kawai, za ku gan shi a ƙasan bidiyon da jan rubutu ta hannun dama, sai ku danna shi. Sannan muna maraba da ainihin comment ɗinku na tambayoyi, za mu iya ba ku amsan shi ko a rubuce ko mu muku bidiyon su, insha Allah. Assalamu alaikum.